Shine muna yin list ɗin sunayen mabukata. Wannan shine sai mabukata kawai. Mukan yi list ɗin mabukata na masu sallah tare da mu, sai kuma mabukata na anguwannin da suke kewaye da mu, sai mabukata na waɗansu da suke jagorori ne a masallacin amma kuma ba sa zaune a kusa da masallacin. Kaga inda suke su ma suna da mabukata, sai mu ce su kawo sunan mutum biyar ko 10. To sai mu zo, sai a zo a sasso. Akwai kati da muke sayarwa da kuma tallatawa masu hannu da shuni. Wasu za su kawo mana kayan abinci, wasu kuma za su sai katinan. Katin akwai na ₦500. Na ₦500 ɗin nan muna sanya shi a masu cin abinci na yau da kullum, waɗannan da kake ganin su. Na kuma na gida-gida, kamar wanda za a ce family ne za a ba su, to su kuma muna sai da shi 7,000. Saboda haka ya ƙunshi shinkafa loka 5 da gero loka 10 da kuma shuga loka 2. Wannan shine abin da muke yi. To sai mu list din, muka samu sunayen kan mutum 200, 300, 400, 500, sai mu ga kuma me muke da shi a ƙasa. To sai mu raba, sai mu sa a leda. Kaga ledoji nan masu sunan ɗauke da sunayen Sultan Bello a jiki. To sai mu yi packaging ɗinsu, sai mu samu rana ɗaya, sai mu ce wa'annan sai mu ba su katina. Shikenan, sai su zo, kowa sai ya zo ya ɗauki nashi, kowa ya zo ya ɗauki nashi, wanda abin da ya ƙare kuma shikenan. In kuma Allah ya sa wani ya sake kawowa, to sai kuma duba waɗanda ba samu ba a cikin list ɗinmu, sai mu sake ba su. Wannan shine a taƙaice abin da muke kenan a lokacin da yake azumi da shauransu. Lokacin babbar sallah kuma mukan samu raguna ko shanu a yanka. Shi ma in an yanka sai a sa shi a leda leda, sai zama kowane gida dai zaka iya ci dai a yau dai da gobe, da kai da iyalinka za ku dan samu sauƙi kuma. To saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin ayyuka na tallafawa al'umma da wannan masallaci ke.
Ina kira ga mutanen da ke gida su riƙa gudanar da tafiyar su cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Kammala a wurin da aka shirya mana.